Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so da Allah ku mai da hankali ku saurari jawabin shi wannan ɗan Tatsine. Na ɗan yi tsokaci a wajen karatu, amma akwai dalili da yasa nake so in sa sautin, saboda akwai wanda naga suna comment suke cewa wai a sa musu sautin su ji cewa Masussuka, ɗan Tatsine Masussuka ya karyata azaban kabari, sannan kuma ga irin dalilan da ya kafa hujja da su wajen karyata samuwar azabar kabari. So ina so zan samu ku sautin ku ji, to sannan sai mu biyo da nakadi, duk da wancan nakadin da na yi shi a gurguje ne, amma bari in samu ku ji.
Sannan ce summa innakum, lalle ku ba'da zalika, bayan wannan rayuwa kuma, lamayituna, mutuwa za ku yi. To bayan mutuwa.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
To mu lura da wannan karatun da aka ce za ku mutu bayan wannan rayuwa, sai aka ce summa innakum yawmal qiyamati, sannan ku kuma lalle ranar tashi alqiyama tub'asuna, shine summa innakum yawmal qiyamati tub'asuna, tada ku za a yi. Kenan daga ran da ka mutu magana a tada ka kuma sai ranar kiyama, haka ayat ta ce.
Haka ta ce.
Mu lura da karatun nan da aka ce summa innakum ba'da zalika, bayan wannan rayuwar da mayyituna, mutuwa za ku yi, sai aka ce summa innakum yawmal qiyamati, sannan kuma ranar kiyama tuba suna tada ku za a yi. To ina kuma magana da aka ce bayan ka mutu in an binne ka cikin kabari za a zo a kama ka, mala'ika ya tada kai riƙa fangara ƙeyarka yana cewa man rabbuka kaza kaza kaza.
Labari ne.
An yi ma annabi ƙarya. Ba ni Bukhari ma in mangare cikin karatu.
Alhamdulillah.
Ba ni Bukhari in mangare shi cikin karatu tun kan a tsaya. Wai ka san magana in mutum ya mutu ɗin nan? Sahihul Bukhari, wato almujalladul awwal, mujalladi na 1, ban ma daga yawa shi ba. Gashi Sahihul Bukhari almujalladul awwal, wato hadisi na 1338, an Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Anas aka ce daga manzon Allah, wai al'abdu idza wudi'a fi qabrihi, mutum idan aka sanya shi cikin kabarin shi, wato wa zahaba ashabuhu, sai abokan shi suka juyo bayan an binne shi, suka juya suka tafi, hatta innahu la yasma'u qara'ani alihim, wai su waɗan shi mutumin da ya mutum yana cikin kabari, to yana jin ƙarar takalman waɗannan mutanen waɗanda suka juya.
To.
Kuma yayi kwance. Habba mata. Kawai kai kwance. To ina aya da ta yi wannan magana? Shi Allah da ya lissafa maka ya ce idan dai aka zare rai daga uwar jiki, to shi ran in na mutumin kirki ne yana cikin ni'ima, in na mutumin banza ne yana cikin azaba. Amma a ɗauko rai a jona da uwar jiki, a tada gangar jiki, sai ranar tashin alkiyama.
Gaskiya ne.
Domin sharuɗa ne, sai an cika sharuɗin nan. Iza shamsu kuwirat, wa izan nujumun kadarat, wa izal jibalu suyirat, wa izal isharu udilat, wa izal wuhushu hushirat, wa izal biharu sujirat, wa izan nufusu zuwijat. Sai an cika wannan sharuɗan, rana ta kisbe, taurari sun gurɓace, koguna an tafiyar da su, dabbobin gida da dabbobin daji kaf gaba ɗaya komi ya lalace. Sannan sai aka ce wa izan nufusu, ran nan a lokacin da rayuka ne zuwijat, za a gwama su da uwar jiki. Shine sai ran nan an cika sharuɗan, sannan sai a gwama rai da uwar jiki.
Gaskiya ne.
Amma wai har annaru yu'raduna ake kawowa, wai zancen Fir'auna. Kaga an ce shi Fir'auna annaru yu'raduna alaiha guduwan washiya, wuta na gitta ma su waɗannan rayukan bayan Allah. Sai ake cewa to wannan wai hujja ce ta azaba kabari. To Fir'aunan ba ga gawar shi can Misra ba kwance, wa ya taɓa ganin an tada shi an mare shi?
Babu.
Ai shi gawar shi gata nan ita kadai mata ishe ku aya. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma an ce wa min wara'ihim barzakhu. To shi ran ne kawai, in na kirki ne a aje shi cikin ni'ima, in na banza ne a aje shi cikin azaba, amma rai ya haɗu da uwar jiki. Wai a zo a tada kana cewa man rabbuka wa ma dinuka wa man abuka, waye babanka? Ko duniya ka ji magana ta kai amma da cewa waye babanka, to matsala ce.
Matsala ce.
Ina tabbatar.
To ƴan uwa musulmi, bari in kan ƙara bayyana abin a fili. Dan na ji daga cikin tambayoyin da wasu suka yi a comment shine ni ai ban kawo ayoyin da suke tabbatar da azaban kabari ba. Na biyu kuma wai ina kawo ayoyi ba daidai ba. Don haka shi ai ba wani abin kunya ba ne dan mutum yayi kuskure wajen jan aya ko kuma wani abu makamancin wannan ko ya manta. Dama Allah ya riga ya ce wa innahu lakitabun aziz, ba a nuna ma Qur'ani fariya ko nuna an kware. Shi Qur'ani buwayen littafi ne, duk yadda kake jin ka kware to akwai ran da zai nuna cewa shi littafin Allah ne buwaye ya fi ƙarfin ka, sai wanda Allah ya zaba.
To a taƙaice a nan wajen bari mu bi maganar shi dalla dalla. Na farko sai ke kawo hadisi da yake karyata batun maganar cewa akwai tashi a kabari da sauransu, inda ya kawo ayoyi da dama da yake cewa da ya tashi inda kuke nake so ku gane inda ya samu matsala shine da ya zo kan ayan annaru yuraduna alaiha da yake ce ake kawo, da ya tashi sai ya ruga a guje, sai ya dudduka, sai ya ƙi yin jawabin ayan. To kaga da so yake a gane gaskiya dan ya kare aqidar da yake kai, da dan zai iya warware ayan, saboda ya san ayar za ta tura mai asiri, saboda ya san wannan ayan ƙarara ba yadda za ka yi fasara tan ba da azabar kabari ba. To bari in kawo muku ayar da ya tsatsallake da ita zan fara. Da Allah ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, kafin in zo nan batun maganar Fir'auna fa kenan. Da Allah ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, sai ya ce wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Rana wato ainihin wuta tana bijiro Fir'auna safiya da maraice. Sai ke cewa ranan wa yawma taqumu sa'a, sannan kuma ranan da za a tashi kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To sai ya yi umarni a shigar da su Fir'auna mafi tsananin azabar da tafi wanda suka baro ta. So kaga a nan wajen da in yana son adalci, to da sai ya bayyana mana menene ma'anan wa yawma taqumu sa'a. Tunda nan an ce annaru yuraduna, to kenan ya nuna kenan wa yawma taqumu sa'a wancan azabar da ake musu ba tashi kiyama ba. Tunda ya ce wa yawma taqumu sa'a. Sannan shi yanzu muna so ya gaya mana a duniyan tafsiri, shin wa ya fassara mishi da cewa ba a nufin azabar kabari a wannan aya? Ni yanzu zan kawo maka cewa akwai athar daga Ibn Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya tabbatar da ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa asiya yana nufin cewa azaban kabari ne, kuma jamhurin malamai akan wannan suka tafi. Kafin ka fassara aya ka sani cewa akwai wanda suka fassara. Shin daga cikin malamai da suka san tafsiri, dan Allah suwa suka fassara aya nan suka ce ba azaban kabari take nufi ba? Jahilcin shi na farko kenan. To saboda haka wannan aya ita ce ɗaya daga cikin ayan da suke tabbatar da akwai azaban kabari. Shine Allah ya ce ranan kiyama kenan, wancan azaban da ya ce annaru wuta ce ke bujuro musu safiya da maraice, yana nufin ba tashi kiyama ba. To kana nufin cewa kenan azaba ake musu a kiyama, sannan kuma Allah ya sake cewa yawma taqumu sa'a, to tashin kiyama sau nawa za a yi ta tunda ya ce wa yawma taqumu sa'a sannan kuma an tashi kiyama? Kaga in kana da hankali sai ka fahimci wancan azabar ba na kiyama bace, ta ina ce? Dole ka fahimci cewa azaba ce ta barzahu. Abu na biyu shine ya kasa fahimtar tsakanin arruh da albadan. Akwai gangan jiki, akwai ruhi. Ita rayuwar barzahu Allah ya tabbatar da cewa a gangan jiki ake yin ta, a ruhi ake yin ta, ba a gangan jiki ba, a ruhi ake yin ta. Zaka ya kamata mu fahimci cewa wancan hadisin da ya magana za a tada mutum daga cikin kabarinsa har ma yana jin tafiyan takalman mutane, ba a gangan jiki ba ne fa. Wannan rayuwa ce ta barzahu. Shi Allah ya ce mun wara'ihim barzakun ila yawmi yub'asun. Allah ya ce a gaban su akwai barzahu har zuwa ran da za ta tashi kiyama. Kaga kenan akwai wani abin da ake cewa barzahu, akwai abin da ake cewa kabari. Shi kabari wajen ajiyan wa gangan jiki ne, amma barzahu inda rayukan mutane suke rayuwa ne kafin a tashi kiyama. Kaga yanzu wannan ya kamata ka gane min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asuna. Abu na biyu da ya kawo ya ce to yanzu ba gagawan Fir'auna can ba tana Misra, ya ba mu ga ana mangaranta ba? Kaga mutumin nan fa haukan fa ta fara yawa. Da ya ce mangara mangaran nan fa daga mangara mangaran nan za a koma doke doke fa. Eh, kila zai fara da alaramma ne doke doken nan, tunda an fara mangara to za a fara doke doke. Wata rana kuma a ɗauki bindiga a irin na mai tatsini a kakkashe mutane, tunda mun san wannan shine asalin su. To saboda haka mu je zuwa yanzu kadiyan Fir'auna yake cewa fal yawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. Yau ne za mu tsiratar da gangan jikinka saboda ka zama aya ga wato ga wanda suka zo bayan ka, wato ka zama aya ga mutane. Anan akwai asar daga Ibn Abbasin. Daga Ibn Abbasin yake cewa wannan fal yawma nunajjika yana nufin lokacin da aka tsayar da aka halaka Fir'auna, Banu Isra'ila suna da shakka game da shin Fir'auna ne an hallaka Fir'auna ko ba a hallaka shi ba. Suna da shakka saboda ba su ga gawan shi ba. Duk mutumin da kuma aka ce an kashe shi, tunda sun san ya azabtar da su a wannan lokaci. Wa izna jinakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab, sun san ya azabtar da su, amma yanzu sai aka ce kuma an hallakar da shi. To me zai ba da shaidan cewa an hallakar da Fir'auna? Shine a fito masa da gangan jikinsa su gan shi. Shine Allah ya ce fal yawma nunajjika. Na san cewa ba kai ne ka fara fasara ayan nan ba, kowa akwai malamai da suka fasara ayan nan, amma ba irin wannan fasaran suka yi ba. Da haka kai zuwa kai ka koyi larabci, kai ka zo ka zauna kamar yadda kowa ma zai iya zuwa ya koya. Kenan in har za a yi biye irin fassaran ku ne, kowa yana da ra'ayin da zai faɗa kan Qur'ani kenan da irin fassara da zai yi. Shi yasa muka ce ba mu yarda da fassaran kowa ba sai fassaran sahabbai da magabata da tabi'ai.
Su muka yarda da fassarar su, da su ne waɗanda suka jiyo kamshin annabta. Amma kai baka rayu da manzo Allah, baka rayu da wanda suka rayu da manzo Allah ba. Qur'anin nan ma fa da za a tambaye ka a ina ka same shi, baka da dalili fa. Kawai zuwa kai kaga Qur'ani, kai maka ji ka koyi nahawu, kuma nahawun ma ba gama fahimtar ta kai ba, tun daga shi yadda kake fassara ayan ya nuna baka fahimci nahawu ba. Eh, sai ka zo kana fassara cewa fal yawma nunajjika bannika yana nufin cewa wai gagawan Fir'auna a Misr. Dan Allah, yanzu wa ya gaya maka cewa gawan Fir'auna ne a Misr? Ka je ka bincika duk tarihin duniya, ba wanda ke da tabbacin cewa gawan Fir'auna ne a wajen. Magana ce da ake tattan muna yara ake cewa gawan Fir'auna na Misra. Ga wannan na Fir'auna da ke Misra ba gawan shi ba ne. Kawai duk wanda ya mulkin Misra lokacin, rank din wannan mulkin, sai a ce to wannan rank din ka zama Fir'auna. Ma'ana duk wanda ya mulkin Misra ana ce mishi Fir'auna. Da haka an samu fir'aunoni da yawa bayan wancan, amma Fir'auna na Annabi Musa babu gawan shi. Dan da gawan shi da Bani Isra'ila ba su bashi ba, da Yahuda ba su bashi ba. Amma da yake kaga baka sani ba, da jahilci kake tafiya, tun wannan tunanin da ake sa muku na labaran gizo da ƙoƙi shi kake ɗauka kake fasara Qur'ani da shi. Yanzu wa ga maka gawan Fir'auna ne a wajen? Sai ya ce ba mu ga kuma ana tallaban shi, ana mangaran shi ba. To a nan sai mu baka hujja da cewa da Allah subhanahu wataala ya ce kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ya kake ganin a sadda mala'iku ke ɗaukar rayukan mutane, rayukan kafirai, suke bugun, suke tallaban ƙewarsu, sannan suna dukan fuskan su? Dan Allah, yanzu kai ka taba ganin inda ake ɗaukar ran kafiri ake dukan geyen shi? Ka taba gani? Tunda ka ce can shi Fir'auna ba taba ganin an mai azaban ba, shine hujjan ka rashin ganin. To yanzu wannan ga aya ce take cewa ana dukan kafirai in za a cire musu rai. Dan Allah, ka taba ganin ana duka? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ya kake ganin sadda mala'iku ke ɗaukar rayukan kafirai suna jibgan? Allah ya ce walau tara iz zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Yaya kake ganin azzalamai a lokacin da suke cikin wato ainihin magagin mutuwa? Wato mala'iku, wani lokacin da azzalamai suke cikin magagin mutuwa, mala'iku suna jibgan su suna cewa akhriju anfusakum, ku fitar da rayukanku da kanku ku ba mu, ku fitar da rayukanku da kanku ku ba mu. Yanzu a wannan lokacin da ake jibgan su, dan Allah ka gani da idanka dan Tatsine masussuka? Baka san Qur'anin ba, baka san hadisin ba, sannan baka san ma rayuwa ba. Ga kanan dai huhun ma'ahu, kuma wai haka wa malami ne, kuma haka wai wanda ke mutanen da suke zuwa shafin ka kawai galibin su fasikai ne, galibin su jahilai ne, suna jin daɗin zage-zagen da kake. Sannan mun san sautin da kake daddana kana zagin malamai ya kusa karewa. Daga nan kuma sai mu ga ina zaka tafi. Tabbas mun sani wannan ya kusa karewa. Kuma insha Allah garin ɗauke ɗauke da tone tone, wata rana kaza za ta tono wukan yanka ta, insha Allah ta'ala. Eh, saboda haka wayannan ayoyin baka fahimce su ba, kuma baka ne baka sani ba, kuma baka yarda baka sani ba. Haka ba ma'anar su ba kenan. Wayannan kuma ayoyin da na kawo sun tabbatar da cewa azabar kabari gaskiya ne.